Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, Allah maɗaukakin sarki yakan jarabci bayinsa a lokacin da ya so, yadda ya so, kuma ta yadda ya so. A cikin waɗannan kwanaki za mu ga Allah ya jarabci mutanen duniya gaba ɗaya, ba musulmansu ba, ba kafiransu ba, sannan ba manyansu ba, ba ƙananansu ba, ba matalautansu ba, ba mawadatansu ba, da wata cuta da ake kiranta coronavirus. Wanda wannan cuta cuta ce wacce ta isa ta zama izina da wa'azi ga dukkan mutanen duniya gaba ɗaya. Ba don komai ba sai ta yadda ta fara da ta yadda take saɗaɗowa da ta yadda ta buwayi duniya gaba ɗaya. Ta fara ne ba a ganinta, 'yar ƙaramar cuta ce, amma kuma mai wahalar da ɗan adam gaba ɗaya, ta yadda in ta zo numfashinsa zai sarƙafe da komai. To farkon farawa, abin da nake so mu sani dangane da wannan cuta shine mu fawwala ma Allah lamarinsa, sannan kuma mu sani cewa wannan musiba ce da Allah ya turo ta ga duniya gaba ɗaya. Kuma dukkan musulmi mai kyakkyawar aƙida ya san cewa wannan cuta jarabawa ce daga Allah domin ya jarabta imaninmu, kuma yana yi ne domin mutane su dawo ga shiryarsu, sannan su nutsu su koma ga Allah. Allah maɗaukakin sarki ya sha faɗa mana a wurare masu yawa a cikin Alkur'ani cewa duk musibu da fitintunu da suke faruwa ga ɗan adam, to ba komai ne ya jawo masa su ba sai kangarewarsa da kau da kai daga shari'o'in Allah. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Ba komai yasa aka jarabce ku da musiba ba, ko kuma duk musibar da ta same ku, to da abin da hannayenku suka tsururuta ne. Sannan kuma Allah yana yafe abubuwa masu yawa, yana kau da kai daga abubuwa masu yawa, domin da Allah zai mu'amalance mu da irin abubuwan da muke aikatawa, to haƙiƙa ba wanda zai tsira. To abin da ake so ga mumini musulmi mai kyakkyawar aƙida irin wannan yanayi shine ya miƙa wuya ga Allah. Kada ya ce su wane da wane ne suka bujuro da wannan domin su daƙile a sallah, ko don su cutar da musulmai, ko don su rage yawan adadin mutane da ke duniya. Wannan ba ɗabi'a ce da ya kamata musulmi ya dinga yin ta ba. In har musulmi ya yi imani da cewa cuta za ta iya zuwa kowane lokaci kuma Allah ne mai turo ta, to bai kamata ya ce wannan ƙirƙirarren abu ba ne. To ko ƙirƙirarren abun ne ma, to ya sa a ransa cewa wannan abu bai bar kafirai ba, bai bar musulmai ba. Don haka wannan cuta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha neman addu'a, ya sha yin addu'o'i akan irin waɗannan abubuwa, kamar yadda yake cewa: "Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam." Ya Allah, ina neman tsarinka daga cutar albaras. Albaras ita ce cuta wacce take mai yayyan kamar kuturta, sannan kuma wal junun, da cutar hauka, wal judham, da kuma cuta wacce take yayyanke gabbai su dinga faɗuwa. Sannan kuma da ƙarshe ya rufe addu'ar tasa wa min sayyi'il asqam, da dukkan wani mummunan ciwo. To abin da mumini ya kamata ya dinga yi kenan koyaushe, zuciyarsa da harshensa ya yi kusa da Allah, ya san cewa waɗannan abubuwa da Allah yake turowa saboda wasu cututtuka ne da bayin Allah suke aikatawa. To me ya kamata musulmi ya yi idan waɗannan abubuwa suka tankaro shi? Abubuwan da musulmi ya kamata ya aikata tun daga faɗuwar irin waɗannan musibu shine koma ga Allah ta ɓangaren yin azkar sabahiyya wal masa'iyya, ma'ana zikirori da addinin musulunci ya tanadar mana yammaci da safiya, yammaci da maraice. Saboda me? Saboda waɗannan addu'a cikin su akwai wanda Allah madauka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa duk wanda ya dimanci aikata su, to akwai waɗanda suke kare mutum daga safiya zuwa maraice, da kuma waɗanda suke kare mutum daga maraice zuwa safiya. To kun ga irin waɗannan abubuwa a wannan lokacin ya kamata musulmi ya baza ƙaimi. Sannan kuma abu na gaba da mutane suke kau da kai a kan shi shine bin umarnin likitoci. Abin da likitoci suka faɗa, to dole ne a dinga mai da hankali gare su, domin kada mutum ya ce idan ya bi likita kamar ya saba ma tawakkali ne ko kuma ya juya ma shari'ar Allah baya. A'a, Allah maɗaukakin sarki shi ya ba su wannan ilimin, kuma ilimi ba ƙarya ba ne. Kuma ko malaman shari'a sukan koma ga abubuwa Ga waɗanda mutanen duniya suke faɗa, matuƙar wannan abin bai saba ma shari'a ba. Malamai waɗanda suke likitoci sun mana bayani da mu dinga wanke hannu, mu guji taɓa idanuwanmu da sa hannu a baki ba tare da wankewa ba. To irin waɗannan abubuwa dole a guje su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana nuni da yawa a cikin shari'ar Musulunci. Idan mutum ya farka daga bacci, to kada ya tsoma hannu a cikin ƙwarya face ya wanke hannun nan nasa sau uku. Sannan abubuwan shanmu, abubuwa waɗanda suke buɗaɗɗu, to duk a tabbatar an rufe su. To wannan addinin Musulunci ya zo mana da shi. Don haka idan likitoci suka zo da shi, to abubuwa ne wanda za mu ba da himma a kai, mu saurari abubuwan da za su faɗa. Sannan abu na gaba, abubuwan da malamai ko kuma shugabanni suka faɗa dangane da nisantar masallatayya ko kar a taru, to shi ma wannan abu yana da asali a shari'ar Musulunci. Idan har an tabbatar za a iya samun cuta a wannan waje, to barin wannan wajen shine yafi, domin malamai suna cewa dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Ita wannan sallah da za a yi maslaha ce, ita kuma wannan cuta da za a nisance ta tunkuɗe fitina ce. To tunkuɗe fitina ana gabatar da shi akan samar da maslaha a addinin Musulunci. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: "Firra minal majzumi firaraka minal asad." Ka gujewa mai cuta irin ta kuturta da sauransu irin yadda za ka gujewa a zaki idan ya tunkaro ka. To irin waɗannan abubuwa addinin Musulunci ya zo da su. Akan ɗauki izina kafin zuwan abu. Wannan idan aka yi baya nufin an kauce ma shari'a ko an saba ma shari'a. Idan shugabanni suka kafa suka faɗa, malamai suka karanci wannan abin da idon basira, za su fahimci cewa wannan abu ba wai saba wa shari'a ba ne, a'a, ana iya kawar da fitina domin tabbatar da zaman lafiya. Sannan kuma akwai hadisi da mutane suke ta yaɗawa akan cewa idan mutum ya guji abin nan, ana tunanin kamar cuta ba ta barin wani ta samu wani, la adwa wala tiyara, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, cuta ba ta ciratowa daga jikin wani ta haura jikin wani. Sai su kafa hujja da wannan cewa gaisuwa da sauransu. A'a, wannan hadisin ana nufi da shi ne idan mutum ya ƙudurta a ransa cewa wane in na taɓa shi, wannan dalilin taɓa shin shine zai samar min da cuta, to wannan shine abin da ba a so. Amma mutum yakan ɗauki cuta ta dalilin cakuɗuwa da wani. Don haka Allah muke roƙo ya kare duka duniya da wannan cuta, sannan ya kare ƙasarmu da wannan cuta, sannan ya ba mu zaman lafiya, ba mu ikon komawa gare shi. Allah muke roƙo da ya tabbatar da mu zaman lafiya wannan ƙasa tamu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.